والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا عليم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Ya ce wa ma zara'a lakum rabbukum alwanu ka ambata Allah na jero irin ni'imomi da ya yi wa bayinsa daban-daban daban. Ko da an maimaita wani abin da aka ambata a baya ni'ima, to ana so a sake kallon wata ni'ima a cikin wannan abu guda ɗaya. Domin Allah na halitta a cikin halitta ɗaya, Allah ya halitta ƙa'idodi a cikin wannan halitta guda ɗaya. To haka ba da ka kalli waɗansu ni'imomin da su ake kallon wani ɓangaren ni'imomin a cikin wannan halitta. A nan Allah ya ce wa ma zara'a lakum mukhtalifan alwanu. Haka nan abin da Allah ya halitta gare mu a cikin ban ƙasa na ga dabbobin tudu ne, Allah ya halitta dabbobin tudu, ni'ima ce gare mu. Haka nan dabbobin ruwa ni'ima ce gare mu. Dabbobin sama tsuntsaye ni'ima ce gare mu gaba ɗaya. Kuma sai Allah ya sake faɗa wata ni'ima ya ce mukhtalifan alwanu, ni'ima ce daban-daban. Amma da lakum fil ardi ni'ma mukhtalifan alwanuhu ni'matun ukhra. Canjin ni'imomi a cikin abin da Allah ya halitta, ita ma ni'ima ce. Akwai abubuwa da yawa waɗanda kake iya ganewa amma da bambanci. Ko a cikin sai a bala baki, sai a bala fari. Ko ba da baki ko bari ko ka, to wannan ni'imomin duk ba kallon su daga Allah ne, da inda ya yi su duk kala ɗaya. To, ashe ni'ima ce canja launi gaba ɗaya, inda da mukhtalifan alwanu. A cikin mutane, a cikin babban babban haka ne, ta ƙanana sai ta ƙanana ƙanana ne. Allah da yake shi ne mutane, kowace halitta yana iya tafiyar da daban. Ka tsaya ka gani a bakin titi, mutum dubu ya wuce ka ga wannan ba irin wannan ba. Ka kana kallon halitta Allah, amma ban da mata. Kace mala ya ce a kalli halitta Allah. Wannan yana nuna kudurar khaliq. Kudurar shi ne halitta. Shi ne yake iya bambantawa, yi wannan daban, wannan daban. Sai Allah ya ce inna zalika, cikin halitta abin na halitta a ban kasa, da cancan da launin, wallahi la ayati, akwai ayoyi, amma li qaumin yadhakkarun, masu iya tuna cewa ni ne mai yin haka, wanda ba su wasuwa da izinin Allah. To a duba, ayoyi guda uku suka zo a jere. Na farko sai ya ce la ayati li qaumin yadhakkarun. Ayoyin da ya jero ya ce yunbitu lakum fihi zar'a, Allah ya fito muku da kiro, zaitun, da dabino, da inibi, da dukkan wani abin da zai tsiro da tsiro da shi. Wa kulli sab'a, sai ce wannan ayoyi amma ga masu da haƙuri, masu tunani. Kaji a nan saboda ne, saboda sai da tunani kake gane ka shuka ko ba wuri ɗaya, ba shuka ce ka fito da kanka ba. Lallai akwai mai fito da ita. Ba ka cewa ban ruwan da kai ta ke isa shuka ta kai kyau. A yi tunani wanda ya ga dama ya fito da haka, shi fito da haka, amma ba wai wani iya shuka ba. Kaga sai tunani. Sai ce ayoyi ne ga mutane da masu ne yatafakkaruna. To a gaba sai ce wa sakhkhara lakumul laila wan nahara, Allah ya hore muku dare, ya hore muku rana, ya hore muku ainihin, to shi ne wa sakhkhara lakumul laila wan nahara wa shamsa wal qamara, ya hore muku dare da rana da kuma rana dai kuma tauraro, shi ne wata babban tauraro da ya hore muku shi, shi ma wannan da umarnin Ubangiji. Wannan ayoyi waye zai iya kallon su a aya ne ga wani doka masu hankali su ne za su kalli su shiga Ku ambaci Allah ambato mai yawa. To ya ka ambaci Allah ambato mai yawa? Sai ka haɗa irin wannan. Ya zama kana ambatan Allah da baki. Sanda ka juya, subhanallah, la ilaha illallah, astaghfirullah, Allahumma salli ala Muhammad. Zikirin Allah na baki. Sai kuma ka haɗa da zikirin Allah na gaba. Ka yi tunanin kana tafakkurin Ubangijinka a cikin ayoyinsa. Sai ka haɗa da tafakkuri na hankali. Shi kuma tafakkuri na hankali, ka kalli cewa daga ina kake ne kai, ko yanzu ina ko ina za ka, aikin hankali ne. Eh, zaka ga daga ina kake, daga babu aka yi ka. To da zo yanzu me kake, dan me aka yi, hankali, sannan ina za ni, ina dosa. To wannan aikin hankali ne, to wannan shi ma zikiri ne. Wannan tunanin zikiri nau'i ne na zikiri. Sannan ka ce Allah ya ce yana so baya so ka wa'azu zikiri ne. To idan ya zama kullum kana cikin zikiri na baki, zikiri na tunani, zikiri, to ai ka zama zakirun lahi.
Ƙara lafiya.
Wannan zikirin Allah da yawa. Allah ya sa mu. To.
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا، وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah bai daina haska mana irin abin da muke cikin masa ba. Ya ce wa huwa, shi ne dai sarkin nan wanda ya ayyukan baya, kuma shi ne sakar bahar. Ya kore kogi zallala kullu kogi. Kore bayan kogi, kogi da kaga, ko kai ka yi kana wani ko kuma jirgi ya shige yana keta shi, kore shi aka ci aka zama yadda bawa yana sanar da kai, kuma haka aka ce ya da kai. Sakharar bahar, Allah ya kora kogi a haushi, ya nutsu a cikinsa. Wannan ni'ima kenan guda ɗaya. Sannan ya ce, "Litakulu minhu lahman tariyan." Sannan kuma ya hore shi kuma dai don ku ci nama a cikinsa, tariyan, nama fresh. Kayan ganye, nama ruwa, laushi gare shi, ya fi na tudu laushi. To ya ce, Allah ni na hore wannan, inda ba don haka ba, eh, ruwan gashi, amma ciki ba ko ba abin da za ku kawo. To sai na hore na zuba muku wasu abubuwa a ciki don ku ci wannan naman na cikin ruwan, yana nama wanda yake ɗariyar. Sai wasu suka gano aka ce ba da su naman cikin ruwa in aka samo shi, in ana so ɗanɗanon komai ya zama ya an ci shi da ɗanɗanonsa, to a ci shi sallah a samu shi. In kuma shi ya daɗe, to zai zama wani abu daban, ko kuma wannan ainihin zauƙin da daɗin da abu da ɗin ya tafi, ka ci na masara. Da a nan Allah ya ta haman sai ya ko Allah ɗari ba a cin sa sai lokacin da aka kure sai ya bai don kure ba. To Allah ya hore muku kamo namomin cikin ruwa, shi yana yana da daɗa lallau. To a nan akwai da ɗiba fiqhiyya cewa Allah ya yi wa kifi nama. To sai Abu Hanifa ya ce, da a ce mutum sai ransa ce, "Wallahi yau ba zan ci nama ba." Idan mutum ya ce, "Wallahi ba zan ci nama ba," sai ya ci kifi, zai fara ko ba ba? To, Abu Hanifa ya ce, a ba zai fara ba. Kifi ba zai fara ba. Saboda al'ada ta nuna shi ba sunansa nama kai ba.
Amma akharu ba'arin malamai suka ce a sai kafara. Yaya Allah nan a ce ya ce masa lahaman, nama, to kuma ai ci nama ka ci, ai a ce nan nama ɗari da ne ba da suke ba. To da haka sai kai kafara. To Imamu Sauri ya ji waccan Imamu Abu Hanifa cewa mutum ba zai kafara ba, shi kuma mutum sai ya kafara. Imamu Abu Hanifa kun san shi ko kwakwa na kwakwa ne, sai ya tura wani almajirinsa ya ce, je ka kai wa Imamu Sauri dawa, je ka ka ce masa mutum ne ya rantse ba zai yi sallah kan shimfiɗa ba, idan yi sallah a kan ƙasa zai yi kafara. Sai Abu Hanifa ya zo, fata aka yi ya ce mutum ne ya rantse ba zai sallah kan shimfiɗa, in yi sallah a kan ƙasa zai kafara? Sai ce ba zai kafara. Sai ba zai kafara ne. Kuma ga Allah ya ce da Allah kuma arda bisata, Allah ya sanya muku ƙasa shimfiɗa. Kuma ya sallah kan shimfiɗa ba, ya ambace da shimfiɗa. Ya sai sai da hankali sai ce wannan abu ne. Sai ya gano da wai tun da can Allah ya ce da hagu, ya ce wa kifi hagu, kuma an ce an ci sai aka fara, Allah ya ce kasa, sai aka ce ba za ka fara ba. Me bambancin can da wannan? To amma zance na abu shi ne abin da malaman usul suka tabbatar cewa shi irin waɗannan hukunce-hukunce suna tafiya ne da al'ada. Suna tafiya ne bisa al'ada. Idan a garin an saba a cikin nama, ya rantse ya ce ba zan ci nama ba, in ya ci kifi sai ya kafara. Idan kuma a wurin aka ce nama an san kwata-kwata ba a ba, kuma ya rantse ya ce ba zai ci nama ba, sai kafara. An gane? Saboda yanzu da za ka ce wa yaronka, in kuɗi siyo mun nama na kaza. In ya ce ruwa kifi ba sa na ce ba ka zo kifi. Ka gani shi ba ba zai ba. Kuma an mai mace ta zai a ɗan sai ta ce siyo mun nama na kaza, kifi na kaza. To kaga an rarrabe ba kifi ba ne ba. Amma wasu duk da haka sun ce abu suka ce a'a, suna a sai aka fara tun da Allah ya ce masa na in ya rarrabe ce ba nan. Amma ƙasa wanda ya tsaya a kan ƙasa ba zai kafara ba wannan. Sai aka ce dalili ya ce to idan aka ce zai kafara, to shi wannan mutum har abada ba zai sa kenan. To har da bai sallah kai shi kuɗa ba. To me sa kai kuɗa ko ba zai sallah haka na ba zai sallah. Ala ayi hali. Daga Allah ya ce don ku ci naman wata da kogi ne kan talbasuna ha, kuma wata ni'ima ta wanda Allah a cikin kogi ne duk da kogi muke da cikin kogi. Allah ya ce mun kore muku, mun ni'imta ku da a cikin kogi tastakhrijuna, ku fito da iyatan kayan kawa talbasuna ha kira tayawa. A nan kamar da maza ake shi ya ko da maza ake ce a fito da kayan namiji na sa lulu da maza ne. To ya kuma aka ai mace ce? To a nan kuma ne aka haɗe da mata, kowa da maza ta kuma tana a ce dan tulbasu halin nisa'akum ba, ko kuma idan ka ce nisaikum, aka ce talbasu abun kuke sawa ne saboda ne mace, in dai mace ce ta Allah da Annabi, to in dai adam wa ta yawa mijinta. To kamar shi ake nan. Dan shi ya karɓi ce ke gare kuma ka gani baka jin daɗi. Ya zama kan nan. Sai ka kana cikin ni'ima kai ma. Ita ta sa kana cikin ni'ima. To Aka yi kaza ka a bar wannan, bar wannan, kalli ni'ima ce ta Allah shi ga yanzu za ka san haka a sai ka ta tarihi kogin Musa ba da Fir'auna da Allah ya ce kogi yau ban hore ka ba, na hore ka ga annabin Allah, zama hanya, zama ƙasa, zama abu cewa ba ruwa ba yau. Musa ya zo su suka wuce cikin kogin Maliya suka tsallaka. Ana gamawa sai a ce kogi kai fa kogi, kai fa kogi ne ya ce sai aka suka shigo ya kogi ya wuce kogi Musa ne. Allah in ya ba ya kore ya maka shi haka kore haka kai haka kana ya ko shi ke wannan jirgin ruwan wanda yake da keta wannan guda nawa ka ba da shekara da aka fasa kore shi wannan jirgin ruwan yayi abin da yake kamata. Duk yadda aka yi, duk yadda aka yi, idan ruwan ya yi da jirgin ruwan zai sai kawai an tsara bincike wanda ya jawo, wanda ya jawo Allah ya tsar da shi. Ko me za a shi to da ba a yi da ba. Tabtagu min fadli, da ni'imar Allah da ke ruwa ku je inda kuke so, wannan ni'ima ce da babba. Wa tabtagu min fadli, wannan ni'ima ce da babba. Domin da ake kasuwanci za ku ba, amma kuna so ku je ziyara ɗan uwanku, su suna can gefen ruwa, ɗan uwan ɗaya suna can gefen ruwa ya irin yana za a waliya daga Amerika ta ruwa, wace irin gada za a yi ta sama tsallake shi? To Allah ya kore ku shiga jirgin ruwa ku kita shi ko ku tsaga shi ku tafi da duk wannan ni'ima ce ta Allah. Kuma wani tabbata fadli, kuma Allah ya hore muku ku hau jirgin ruwan ku lafta masa kaya daga nan ya kai nan, daga can ya dawo nan. Wannan duk falala ce ta Allah. Wala allakum tashkurun. To a baya duk abin da aka faɗa a baya korewa ce ta Allah. Kore ruwa jirgi ya shige, an kore muku ku ci abin da yake ciki, an kore muku ku tsamo gwalagwalan da suke ciki. Amma ita godiya ba hore wa Allah ya Allah ko inda an kore ba wa yin godiya dole sai ya zama godiya da'ima, amma ba kore ba an baka zaɓi gode ko ka karɓi an ne ga Allah sa mu cikin.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Kuna jin wata ni'ima ce? Allah ya al'adil amwasi kuma ni jefa rawasiya ai jibalan sawarifa, jefa wasu duwatsu narka tabbatattu a ban ƙasa. Me yasa Allah ya yi wannan? Ce an tami ai li Allah ta bi haka an tami da dan kada ƙasa ta jirkita da ku. Inda Allah bai sa duwatsu a ƙasa ba irin wannan manya manya, to Allah ya halicci ƙasa asalan ta zama mai rawa. Haka ya ga dama da ba yi ta a sangara. Da ya nufi yin ta a tsanake a tsaye a wuri ɗaya ba sai ya sa dutsen ba. To ba haka halicce ta ba, ya halicce ta zama mai haka da haka. Za ta iya rintawa, to sai da ya halicce ta haka, sai ya halicci dutsuna su kuma da za su hana ka yin haka. Allah yana da hikima duk yadda yake yi. Tun farko in ya dama zai abu da tsanan da ba sai ya yi na biyu ba, amma yana son sai ya haɗa biyu ko hikima. An gane? To haka yake. To Allah ya yi ni'ima ce, to da ban halicci dutsunan nan ba, na kai ƙasa a ɗabi'a da ya ta, to da kana da gidanka ƙanƙan an tafi da ƙasa can ya haka, ba girgizar ƙasa za a yi ba, can ne kawai haka. Ko kuma kana tafiya gaba da bakwai ba, in ka sulmu ya ba. To Allah bai yi haka ba, kawai ya bata, ya kafe ta da dutsen hankali, ai Allah ta dan kada ka karkace da ku wannan ni'ima, kana hangen wannan ni'ima ko kana ga kawai ɗabi'a ne haka, to ba ka sani ba sai Allah ya maka.
Wa an kuma Allah ya na halicci koramai, ga san su ma ku sha ko ku sha, kuma suna da wata ma'ana daban bayan sha wannan. Koramai da ruwawaki suna ba da wasu abubuwa waɗanda suke amfana da ɗan adam a wurin da su ba. Sannan duka ni'ima ce ta Allah. Wa subula, kuma Allah ya ce mun muku hanyoyi. Wannan hanyoyi da ke ganin a cikin ruwa da Allah. Yanzu in za ka unguwar ta ce, fita can, fita can, fita can, sai ka fito. Haka kuma in za ka fita da sai, in ka fita da ka fita sai ka bulla Dutsen Ma, sai ka bulla Katsina, sai ka bulla Gombe. Subulan, wallahi ne waɗannan hanyoyi, ko ba haka ba, a kula da duk inda za ka bayar da wannan da kana gano haka kuwa. La'allakum tahtadun. Allah ya ce duk ne wannan ne ko kuma shi zuwa maksadi al'a'la. Su ke duk kun ga wannan ku gane waye ne wannan, ku waiwaya ga Allah ne. Kuma ku sunkuya ku kira ne ga Allah, kun godiya ga Allah. Kuma la'allakum tahtaduna, mun muku hanyoyi ko kwa shirya zuwa ya haka daidai ne mace da
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Ga dai wannan ce wa alama, kuma sanya alamomi. Ita ma ne menene alamomi? Alama ne ta komai. Idan a dabbobi ne, Allah ya sanya alamomi da aka gane waccan ba waccan ba, waccan ba waccan ba. Idan a tsirrai ne, Allah ya sa alamomi. Yanzu daga ka kalli wata ba ko wani ƙauye, sai wacce ta waye ga bayan alama ka ga ya ja na ya lokaci ne na nuna. Da ka ga wani sai ka shi ne wancan bai nuna ba, alama. Allah ne ya sanya alama da za ka ga a tsoro kenan, amma ba wa alama alamomi. Mutumin kirki yana da alama, an ga na kirki ne, na banza ma haka. Ka ga mutumin bakinsa ya yi baƙin, ka yana, ai ka san cewa lallai yana alama. To amma ba wani ne zai nuna cewa wanda ba ya bakin nasa wanda ba haka yake ba. Wanda bakin nasa ba sai ya dashi da yin zaka wani ya tare ka. Alamomi da hankali da gane abu da alamomi. In ka zauna kai magana da mutum biyar, shi kenan. Alama ta bayyana waye a wurinka. Haka Aliyu Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya ce, yi magana sai mu saka. Da kai magana sai a gane kai waye. Wata rana na ba da wata kisa. Na kai da a cikin wani gari na gaba da Allah rabu ne da gwanaye a sai muka yi tafiya daga garin sai sallah ta kama mu. Cikin masallacin na ina kan dab da magariba, amma magariba ba ta yi, sai muka isa masallacin. To da za da shi ma ya zo ya rawani, ya sha manyan riguna da kajeri, aka kama kawai. Kenan, bismillah, ya shiga aka yi sallah, to sallah ai a to shi kenan aka gama sallah. Ana gama aka zuwa magariba, aka kuma cewa bismillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan ya ta kawo. Wallahi ta kawo. Wa alama. Yi magana. Ka gani? To da haka Allah ya sanya alamomi daban-daban za ku iya ganewa. Kaza, kaza ba kaza ba ne. Wannan ni'ima ce Allah kuna cikin wannan ni'ima kuwa. Waɗannan abu da ake lissafa wani ne ya ɓace a hankalin mutane. Kamar abu da bas ko da ba Bai halitta ba, an kalli kafirai. Wanda ya yi wannan zai zama abin bauta da ya cancanta a bauta masa, kuma zai zama abin bauta wani wanda la ya faru ko kuna ma abin da suka ko ba su yi. To ya za a daidaita su a ce kuma duk abota masa, abota wa Allah, abota wa gunki, ta ina za su daidaita? To ko ba haka ma afa man ya khluqu kaman la ya khluqu, ya kai musulmi da kanka wanda ya yi irin wannan halitta, irin wannan ya kake jin tsoron ba shi wanda shi bai yi komai ba, shi da kansa abu halitta ne. Ya kake neman yardar wani wanda ba wannan irin halitta ba, shi bai komai, amma ka duk wani neman ya yi kai kuma ka saba shi ne wannan kamar la ya khluqu. Allah ya shigo da ba da siga ta magana da irin wannan sigar, so yake musulmi ya tsaya ko mumini ya tsaya ya amsa wannan tambayar da kai ajirin ba su ake yi amsa. Allah ya iya cewa man ya khluqu laysa kaman la ya khluqu. Labari ne shi kuma labari an san yadda za su yi. Amma man ya khluqu kaman la ya khluqu, to wannan irin tambayar Allah in ya je ko ta ba ta da amsa sai guda ɗaya. A wurin kafiri, kai kafiri da kake bauta wanda baya halitta, yanzu da wannan da wanda ya sammai ya sai kuma kai ka faɗa cewa in ka ce wa ya halitta sama kuna cewa Allah, wa ya halitta ƙasa kuna cewa Allah, to yanzu wanda ya yi wannan halitta ya yi da wannan ko da a samu da kafiri? Amsa ɗaya ce a'a. To shi sa ya ce afala ta tafi, me yasa ba za ku ga haka ba da kan kuma sai Allah a cikin ma ya kamata ga haka. Kuma ya halu kamar la ya dan bawa Allah zama tare da mai ka riƙa da duk man ya cikin komai komai kake ma ka bi wannan hannu ko ka sallama wa wanda la ya hannu. In ka sallama wa wani ba shi ba, to sallamawa ne a cikin shi manyan bayan annabawan Allah mun sallama musu ma, amma a cikin yan aiken Allah ne, cikin manyan manyan bayan Allah masu shirya da malamai waɗanda suke jan mu ga Allah, suke sanar da mu shari'a, mun sallama musu a cikin manyan halittu, a cikin lamarin Allah ne. Da haka yadda ake gane mutumin da yake jan ka zuwa Allah da wanda yake jan ka zuwa wani abu shi ne ko yake jan ka zuwa ga Allah, Allah yake gaya maka, Allah yake jan ka zuwa gare shi ba kansa ba. Wannan shi ne wanda in ya shi kansa yake so ka kalla ba ma Allah ko kuma a matsayin shi na Allah a lura shi wannan. To.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Wace waya ce ta yi kuma iya wadda ta kowace ce giga nawa? Wata kamar da aka yi wa yanzu giga 2 ce. Sauran wayoyi na da giga 2, 3, 4, 5, ko? Ita akwai wata giga. Duk abin da za ka kwaso mata wannan ya ce kwamfuta ce mai giga ɗaya ko ma tana biyu giga bai ka zuba mata. To kai ka san ƙwaƙwalwa ka da giga da Allah ya yi kore ɗinka wanda ake irin giga ɗin nan, giga bai abin da aka lissafa 2,500,000. Masana kwakwalwar ɗan adam da ke yi da ya ƙwaƙwalwa giga bai 2,500,000. To, ba gani ba gashi nan da kwakwalwar Qur'ani aji gaba ɗaya, kuma wani ne ka ɗauko ilimai wani ya haɗa Qur'ani, ya haɗa Bukhari da Muslim da wani a ilimi, sannan ya san wannan, ya san wannan shekara 60, shekara 60, in ka zo ya gane ka, ba ka gano ya ka san wannan, ka san wannan, duk ajiyar da kake da ka ba wa naira dubu ka kana abubuwa daban-daban, ka fita da gidanka, ka san in ka fita da gidan ka ajiyar ba za ku shi sa Allah ya alam tara kaifa, alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi, ya ce wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. To wannan abin da duk magana ni ma Allah zahiri, ni ma Allah zahiri kenan ma, ba ni ma ta batini ba, ita ta zahiri ba ba. To kuma ya ce ta batini ni'amahu zahiratan, ashe akwai ni'ima ta batini. Wannan zahirin ta kasa zama ya ta yana daga cikin wurin batini shine hasken imani. Yanzu in na ce ina son Allah, ina son manzon Allah, ba na ga ma ba, kuma haka ne. To amma in kai ma kana son Allah, kana son manzon Allah, to ka san ya san wai, ka san fa, ka san ɗauke sa. To ni ma Allah ne ba ita ba san ni ba san naka ba. Ya nake kallon Allah, ya kake kallon Allah, ya nake kallon manzon Allah, ya kake son sa, ya kake son sa. Duk ni'imomi ne wanda sai masu shi suka ko Allah ba ni su kuma suna burjin so da Allah ya sa ya ba shi hankali da ya da cikin ni'ima da ba shi. Allah ya hankali iri ɗaya ba, ni'ima ce ta ba wani kashi ko wani kashi ce ba wani kashi. Haka ne da Allah da ni'imomi na bayi su ma haka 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 da ya ƙirga su. Ba a yi abin aka ɗaura da yake abu wanda wakila da za a tambaya ya tambaya a ce to shi kenan iya wanda ba sani za a gode wa Allah da waɗannan ni'imomi a da za a gode mu'amala ta sai gwargwado yadda mutum ya zama ya kwatanta. Farko dai ya zama ya yi tunanin ɗin akwai wannan iya inda tunaninsa ya yi kallon ni'ima ya yi godiya. To shi da tunanin yin godiyar ni'ima ni'ima. Idan kuma kai gama tunanin kuma ka miƙa godiya wata ni'ima, to kuma tunanin gaba ɗaya sai ka ce abin da na sani Allah ina godiya, godiya da ni ba zan iya ba. Kai masa kai da godiya gafara ne, na gafarta. Takaitawa ta da kasawa, ni ne gafara, na gafarta muku. Inda gafara ba sai na gafarta. Dan Allah ya yi ni'ima da kuma godiya ba ko gode ba. To amma ni ne gafara. Allah ya gafarta mana, alhamdulillah. Amma a tsaya godiya da kyau. Amma a tsaya godiyar ni'ima ta Allah ba kawai dangane da baki ba sai alhamdulillah. Alhamdulillah nau'i ne daga ɗaya daga cikin siffa ta godiya. Idan abu ya samu ga bawa na ni'ima, sai ce alhamdulillah, dan ba wata kalma da ta fi ta auren godiya ga Allah. Kuma Allah shi ya koya mana shi ne gaya. Abu na biyu, sannan mu da wata da'a da Allah yake so mu gode masa a aikace da za ka nuna Allah ka gode a aikace. Ba Allah ya baka ni'ima ba, ka ɗauki ni'ima ka saba masa kuma kana cewa ne a kai ka izgili kake. Izgili kake. Ka shiga gidan mutum yanzu ka kira shi ya maka kyauta kyakkyawa, ka fito ka ga ɗansa ka baki shi kuma ka shi ka masa gode. Ka gode. Kai masa laifi. Wanda ya haka abin da ake godiya da Allah da shi shi ne, a yi godiya da da'a, a yi godiya da wannan, kuma sannan a ci gaba da ainihin yin abu Allah zai farin ciki, kyautata wa bayansa. Allah ai ka ganin sa. Ko za ka kyautata masa bayan sa ka kyautata wa. Baka ji hadisi da ya inganta ba. Allah ya kara kiyama zai ce bawa na yi rashin lafiya ba ka ce da zuwa ba. Bawa ce ya Allah, kira ku da ne ya ce bawa bayi na sun lafiya ba ka zuwa. Ka ce da ka same na. Haka, haka. To Allah ya taimake mu.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Wallahu ya'lamu ma tusirruna. Ku kafirai, Allah ya san abin da kuke cewa, haka kamar yadda ya san abin da kuke bayyanawa. Kafirai, annabi ya dame su sai suka shiga shirye-shirye da kus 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 na shirya wa annabi kai. Allah ya ya'lamu ma tusirruna. Na san abin da kuke yi ba, duka abin da kuke yi na yuridu ai abin da suke. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka shirya ce, yau, a wasu zuwa annabi da wani irin yan sa ido suna ji. Ya waje kaza, ya waje kaza, sannan sai aka ce ya je cuɗanyi wani, wasu wani. Da ɗan rana sai an zauna zai da sai lokacin da mutum ya kaɗai da kira mutane gidan wani, an ka zuwa shida. Sai ta tada ta baya, a samu mulkulan dutse ka kawai a ruwa. Aka samu dutsen kuwa, aka ko a zo zai da Allah ya ce Jibril ya masa na ya wurin. Sai a gurin da girma banza. Wallahu ya'lamu ma tusirrun. Abin da kuke bayyana da koyi Allah ya ce
والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Sai Allah kuma ya juya wurin su waɗanda masu bauta. Ya ce to duk wannan halitta ne an ce ku suna halitta ko ce ba su yi. To amsa. Sai Allah ya ce waɗanda suke nuna ayyabu waɗanda suke bauta su kafirai dunillahi ba Allah ba su ne gumaka la ya farko ya ba halittar komai wa hum yukhlaqun ba ai su halitta mutum da ne ba ba ita ba shi ba komai da ke mutum da shi halitta ne ta Allah. To wanda ya zama haka ya zama abu ba zai zama Allah ba, wanda aka yi ba ya zama Allah, shi Allah ba ya zama shi.
غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Wato waɗanda kuke bautawa sai Allah ya wata ce matattu ne gairu ahya a rayuwa. To ya za a yi ce waɗanda kuke bautawa shi kansa bai da rai, kai kai ne kuma kai ka fi Ni sai ce amwatun gairu ahya, ku kuma ahya'un gairu amwat. Kuna kawo wanda kuka fi kenan. Eh, a nan cewa gunkuna matattu ne ba rayu ba, to ai ka ce matattu ne amwatun, in ka ce wannan ka ce ne, ai iya nan ka tsaya ba ya ba rayu ya sake kuma ba rayu ba ne. Amma amwatun matattu ne kuma gairu ahya'i, kuma da can asali ba wai su da rayuwa ne suka, duk asali ba su da rai. Shi mai rai in ya mutu, ai sai ce mai rai ya mutu. To su kuwa amma asali gairu ahya'i da taba gairu ahya'i da aka faɗa. Ko kuma fasara ya zama ba da gunki ake ba, da su masu bautar gunki ake. Amwatun duk masu bautar gunki masu bautar gunki da duk da raye rai cikakken rai ba zai bauta ba abu da ke amfani ba. Sai dan rashin ya mutu, shi yasa Allah ya ce amwatun gairu ahya'i. Ce wa ma yashkuruna ayyana yub'athun. Gunkunan da kuke bautawa, ai kuke cewa wanda ce shi ba da Allah. To su san ma yaushe za a tashi, bari ku bai da su Allah. Allah ku ya san da yake kuma ya san da zai tashi.
إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Kai ba su zagaye zagaye ba biye fiye da Ubangiji da macancanci da bautawa ilahu wahidun, Allah ɗaya ne shi ne macancanci a bauta. Duk wani abu ba bai cancanta a bauta masa ba. Ko wannan lumaniya ne ga mumini, ga musulmi, ko ce kafirai suke bauta wa Allah kuma su bauta wa Lata, su bauta wa Uzza, su bauta wa ku bar wannan kada ilahu ilahu ba shi mumini da kai da ilahu wahidun shi kadai kake bauta ba ne kaje ko ta ba ba bauta wa kaza ba ka da wannan ka huta. Ba ya huta kan Ubangiji sa ɗaya. Kuma abin da yake gangaro a duniya ɗaya da Ubangiji guda ɗaya, guda ɗaya. Dare, rana ne, iska ce, ruwa ne, kyauta ce, hanawa ne, sai daga guda ɗaya. Ka da ɗaya ya kuma ga daga ɗaya. Ya Allah ya fanda min Allah wa bil akhirah. Imani da lahira ba qulubuhum munkira. Zukatan su ne kin a ce ilahun wahid. Sai dai a ce akwai Allah, sai da babba su kin yadda ga cewa akwai Allah a gane. Allah ya san cewa su abu amma tare da allolin suke da tarayya bauta da kuma ba su da hanawa. In suna neman wani abu, to ne kuma kaga abu ya karkare mana a babu. Kuma da Allah ya yi abu shi ke nan sai zuwa ita godiya, ita godiya, ita waƙa masa turare. Haka abu ne. To ko kuma da wata hanya ba ta ka nemi kana da wata buƙata, an ce ga wani idan ya tsami, ya tsami, ko sai zai. Idan ya je ya tsami, ya tsami, ko Allah ya yi shi ma. Ko ba sai kowa ya godiya ba. Allah ya ce wallazi la yu'minu bil akhirah, hakika wanda ba su imani da ranar lahira, qulubuhum munkira, zukatansu masu jayayya ce da wahadani, ko mustakbiruna, su masu girman jin da girman kai. Allah ya sifanta su da wannan girman kai ba sai ta kai ba, sifa ce ta muni ba. To.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
La jarama haqqan.
إنه لا يحب
La yuhibbul mustakbirin, Allah baya son mai girman kai. Mai girman kai wannan kalmar ba ce kamar ka iya ai wannan Allah nan isa shi ce baya son ka. Bawa ko daga girman kai ya bari. Girman kai kala biyu, kowanne da kowanne shari'a ta ce ka bari. Girman kai ba shi ne barin imani da Allah. Ya zama cewa mutum imani da Allah ba, to ya yi girman kai ba. Wannan shi ne ya karɓar gaskiya, to shi ga abin da shi kawai ba zai yadda wannan ya ba. Wannan shi ne babban girman kai. Wannan dama kai da nan zuwa yake shi ma wanda ya yi imani yana kula da mutane, baya karɓar gaskiya daga mutane masa, shi ma wannan sunansa girman kai. To shi ma wannan babban aiki ne ya same shi da babban asara. Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da yake ji a cikin hadisi, annabi yake cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. La yadkhulun nara man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min imani. Wanda yake da gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai a cikin zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba. La yadkhulul jannata, kowa da kowa zai shiga. Har mu'minin wanda ya tsaya da girman kai zai iya shiga cikin wannan. Kuma ya ce wanda yake da imani wajen ƙwayar zarra ya mutu da shi ya da shiga Allah waje da wani. Sai wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ya Rasulullahi, inna rajula yuhibbu an yakuna sawmuhu hasana wa na'luhu hasana. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله جميل يحب الجمال. الكبر بدل الحق وكف الناس. Da annabi ya faɗi wannan zance girman kai ba za a yi shi ba zai shiga aljanna ba, sai wani da cikin sahabbai ne ya Rasulullahi, to ga shi mutum ya ya riga mai kyau, takalminsa ya zama mai kyau, wannan ma girman kai ma haka. Sai Allah matsala ce a'a, Allah kyakkyawa ne, yana son kyau, yana son bawa ya sifantu da tsafta da ado. Ya ce girman kai shi ne ƙin karɓar gaskiya da kuma wulaƙanta mutane. Sai ne wannan kaga kuma ba a ce wani jinsi ya girman kai akan wani jinsi ba. Kada cewa wai kana talaka, wannan yana talaka, shi ne wani girman kai. A mai kuɗi girman kai, mai mulki kada wa talaka girman kai. Shi mulki mulki ne, kuma an san yadda ake yin sa. Kuma idan babu girman kai da shi, an sani mai mulki ya hira da mai ba ba ka isa ba, ya zama ko da hadimansa suna wani abu, su suka sa su yi ba su sa su yi ba. Kuma in suka zo da abin da zai wuce wuri, shi ma ya dakata su ya ce ba haka ba. Ne tarayya mulki ya wuce irin da shugabanci na annabi ba a hanyar salo. Wannan ba muna magana da wanda ba musulmi ba ne, kai mumini da Allah ya ba ko wani abu, to ka gane yadda za ka yi abu, ba za ka shiga cikin waɗanda ake. Allah kiyaye mu.
وإذا قيل لهم ماذا ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم، ألا ساء ما يزرون.
Wannan masu wannan aikatawa da su wanda aka sa ɗin da wanda ya sa sun gaba ɗaya, Allah ya suna aikata haka ne ya yi wa don su ɗauki ƙarshen aƙibar laifukansu na su na kata ba tare da kawai komai ba. Domin yau kiyama, ranar alkiyama, ranar alkiyama ba su ka gare ba suka muta, to ranar alkiyama Allah zai kama su ya musu hisabi, cikakken hisabi na shi kenan. A domin auzar da zai yi nuna kun da zai da kuma za su ɗau laifin waɗanda suke ɓacewa ba tare da wato da laifinsu da laifin wanda suka ɓata. Amma dubu duk ta dukkan ala Qur'ani da Allah ya ce za su ɗauki laifinsu, sai ya ce kamila, cikakken laifin. Amma laifin wanda za su ɗauka, ma'ana waɗanda suka ɓatar sun zama sababin ɓatar da su ba, to suna da zunubi na wannan sababin kai. Zunubin mutane za a ba su gaba ɗaya ko a ya min auzarin ba shi wanda aka ɓatar ba yana da zunubi na wanda wanda ya su. In aka ce wa auzarin da zai nuna, za su ɗauki zunuban waɗanda gaba ɗaya za ta bada min auzarin da zai nuna ko bi gairi ilm, to ya nuna cewa idan ka ɓatar da mutum, za a baka zunubinka naka aka kuma ɓatarwa, amma nasa da ɓatarwa da za a baka na daidai wannan ɓatarwa da kai, ba zunubinsa gaba ɗaya za a baka ba. Da ayyar zunuban da ba bayan wannan, to ba za a ce a kwashe duka a baka don ka ɓatar. A daidai da ɓatar shi za a ɗora a kan naka. Ya min amfani da ke min auzari da yanzu kenan sai mutum ya zo bai san abu ba, shi wanda ya sani shi kuma ya ɓata shi, ya gaya masa daidai ya ɓata shi, to shi wanda aka ɓata yana da kenan. An gane? Idan wanda aka
Ana ɗaukar hankali.
shi a wajen Allah ne sai ce ɓata ni aka yi. Misali, bai da ni sai ce a ɓata ni aka yi. Waɗannan wanda suka taho zuwa su ji menene annabi ya faɗa, aka toshe su da cewa baya faɗa alheri ba, ba wani abu ne yake faɗa ba. Ba sun ɓata ba suka koma yanzu Allah ya sa hujja. A me yasa? Me yasa wanda ɓatar kuma zai zama cewa yana da kawo a wajen Allah? Saboda idan yanzu ka zo wajen mutum neman wani abu na shirya, sai ya ba abin da su wanda ba daidai ba. Allah ya baka hankali, kuma shi wannan mutum ba shi kai ba ne ba. Za ka wasu wuraren da baya ka samu hakika. Ka amfani da abin da Allah ya baka da hankali, ba ka take kawai. Ko kai wannan ba, to kana amma sai aka ce duk kayi wannan gaba ɗaya kuma baka dace da gaskiya ba, Allah zai amma ita amma idan abu bai zo maka Su Namarudu da makamantan haka sun shirya wa annabawa ma ciki ya aka yi fa Allahu bunyanahum min al-qawa'id. Allah sai ya yi abin da suka gina na ɓanna, ya nemi tun daga kan asarinsa, ya aiko iska, ya je ya rusa abin da shirya har ba a saka wani sai rufin ɓarnarsu ya faɗo sama. Ai kaga sun halaka kenan. Wato abu ne da shi sai azaba ta zo ta inda duk ba su sani ba. Wannan ba da ana magana tarihi da komai, ka dinga kaddara zai gare ka kawo mai makirci da bayan mai makirci da musulman Allah a haɗa kai da kai saboda duniya a cikin musulmi. Ana gaya maka kalmar karan da ne ka waɗansu ma can baya sun yi, amma Allah ya rusa kai kuma Allah ba na ya rusa ba a hankali. Magana ba da shi ma da shi. To.
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
ثم يوم القيامة يخزيهم. Sannan ranar alkiyama bayan Allah ya rusa ɓanna su tun a ɓanna cin zafi ne masu yau da ƴan uwansu su musulmi ne ko kuma kafirai ne suka nufi shi wa mu'minai wani abu Allah ya rusa, to ba sakamakon ya sake ba. Sannan ranar alkiyama ya khuzihim, Allah ya kunya ta kaskantar da su. Wa yaqulu, ranar alkiyama Allah sai ya faɗa a bisa harshen mala'iku ko ya gaya musu ko ya faɗa shi ma ya ce aina shuraka'i na kuntum tushaquna fihi, ina abokan tarayya an shi ba da wanda ake da mai bauta da wanda ake bauta, kowa su bayyana kuma ga bautawa na gaskiya. Sai ce to ina masu bauta ba ni ba, to su waɗanda ke bautawa aina shuraka da kuke na abokan tarayya da kuke rayawa shuraka Allah ya tabbatar da yana da abokan tarayya ba ne ala za'ami rayawa ku da kuke yana da abokan tarayya ina ke yau wanda har a kansu ya kuke rarraba kuke wulaƙanta muminai kuke jaye kuke kowane cewa su ba su da wani amfani tunda ba su da abu bauta na zahiri sai wani kuna ɓata wa musulmi rai a can duniya kuna cewa kuna da abu bauta, to yau ina abu bauta? Kala alladina utul, waɗanda aka ba ilimi a nan wasu suka ce mala'iku, annabawa da muminai ba a duniya ba ya ɓata rai ba. Mumini zai tawa shi kai ga bauta Allah, kana bauta Allah, kana bauta abu da baka san shi ba, baka san shi ba. Abu an yi bauta ana gani ka. Suna wannan ranar alkiyama Allah ya ce ina abokan bauta, aka kurkar da su suka ci kunya. Sai mu ya ce inna khizya yawma wasu'a yau kunyata ta mummuna ya tabbata gare ku kafirai ba a can haka ku gaya mana yau kun ga abubuwan namu gashi kuma ce ina abubuwan ku ba wannan sai ya ciwo su ba a duka.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء.
Wannan da ake magana aka nata su da suna mausuli cewa waɗanda ake magana masu wannan waɗanda za a korata da su a kunyata su ranar kiyama ce ina abokan tarayya ta ba ke cewa za su ba wanda sai da ba magana suke ba. An wannan sai Allah ya ce ba kowaɗanne ba ne waɗannan masu wannan hali su ne lokaci kafin ma a Ransa daga barin ɗaukar ilimin da zai san Allah, ya zalunci ransa. Mumini da ya zalunci ransa wajen yi masa famfa haske sanin Allah, ya zalunce shi. To amma nan zalunci da ake yi ma ake faɗa na babban zalunci na kafiran sun zalunci kansu da yin bautar wani Allah shi ya cancanta. Zalunci, zalunci a kalmar larabci da abu a mahallinsa. Suka bauta wani Allah ne suke, Allah ne macancanci da abu. Sun bauta ga wani Allah, sun aje ba a mahallinsa ba. To Allah shi waɗannan mala'iku sun zo ɗaukar su. Alƙawar salam sai su jefa ainihin su zubar da masu. Ana yaƙi sai a ce ɓangare ya sallama. Ai ya zubar da ya yi su ya karanta. To su waɗannan kuma sun zo mutuwa sai su yi sallah. To kai ka san da jin Allah to ya ke da Allah. A duk wannan da ran ai yaƙi suke da wakilai, yaƙi suke da farkin Allah, yaƙi suke da annabin Allah. Kuma an zo suna mutuwa kuma alƙawar sallama wai mun je ba yaƙi. Bari ka rashin kunya ma. Sai su ce ma ku na amalu min su. Wannan mu a ba wani mummunan aiki ba. Wai wanda suke gaya wannan. Sai su ce bala ai.
إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Ba wani abu mummuna ba, ni bala a je a hakan, amma Allah shi ya san me kuke yi, zai kuma haɗu da ku akan abin da kuka yi. Farko.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Ba wannan cewa aikata komai ba, Allah ya san abin da kuka aikata, ga ma shi ma abin da zai aikata muku. Sai udkhulu abwaaba jahannama, kawai ku shiga kofofin jahannama. Masu cin, masu cin, masu iri kaza, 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 abwaaba. Saboda haka masu kaza su shiga ta kaza, su kuma ku shiga halin nan ne muka tabbatar da mutum ne ba zai dawo ba da ita da Allah. Idan kuna madawa a cikin Allah ya ce fa bisa masawar mutakabbirina. Makoma masu girman kai ita ce jahannama, tir da ita ya ba ta yi ba.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين.
To, yanzu mun ji masu aika waɗansu mutane su je a ƙofofin Makka sun zo tambayar annabi, me aka sauko wa annabi nan da ake cewa an aiko shi? Sai su ce a irin wani wannan kawai tatsuniyoyi ne na faɗa. Ashe shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban annabi ba su zauna ba. Kuma suna zuwa wasu ƙofofin su kuma aka karo da su kuma wakilin da ta aka ce ana cewa ga waɗanda suka tsoron Allah ita kau shirka ba shirka sai na Allah ta gaskiya duk wani an haɗu da su aka ce muna jin labarin a Madina ga wani annabi yana kira, mene yake cewa, me aka sauko masa? Ƙalu khayra. Sai suka faɗo ta kalma guda ɗaya da ta haɗa aiken annabi daga farkon zuwa ƙarshe. Ƙalu khayra, su tsaya yana cewa kaza, yana cewa kaza, yana cewa sai ya sai a wurin. Kawai khairi kawai yake sun faɗa mana. A rayuwar mu ta duniya mu zauna cikin alheri, mu je lahira mu zauna cikin alheri. Ƙalu khaira. Malaman nahawu da malaman a can an ce ƙalu asatirul awwal, aka faɗa ko Shaitan ne yake raya haka ko mutum ko halitta. Tsaya yadda Allah ya ce kai, ka ji abin da Allah ya ce. Ya ce, lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wa darul akhirah. Magana ce. Duk wanda ya tsaya ya mana ihsani Allah a wannan gidan duniya, wallahi zai ga mai kyau kuma a wannan gidan duniya. Ba wai ba kawai isa wani abu kyau ba. Idan ka kauce ka samu abu mai kyau, ka yi ta guri, ka kawo hanya mai kyau, za ka samu abu mai kyau ba tare da kyau. Ya yi kyakkyawa wannan gidan na duniya, fi hadhihi, da ke duniya wa fi hadhihi sai nuna a wannan gidan na duniya sai ya samu hasana kyakkyawa. Wataƙila ka ce, to ai ga malam wani ko kuma ustazu wani, da masallaci sai masallaci, sai karatu Qur'ani, sai koyar da yara, sai kaza, sai kaza, amma ba mu ga. Raya mutane kawai yake. To, Allah ya yi lillazina ahsanu fi hadhihi malama, ma ya ce, ko ta yi wani hasana ya ce, to kyakkyawan abu kuwa, menene shi kyakkyawan abu? Kai ne ke fasara kyakkyawan abu. Idan ka ganin iya kuma idan ba, an sai yana burin ina ma shi ne wancan ba gurin ba, saboda bala'in da yake ciki. Baya cikin hasana. Ba ka taɓa ganin mai mulki yana zaton cewa ina ma ba gurin ba. Amma wanda ya ba Allah na jirgo ga wannan. Na farko ne, duk abin da ya cancanta da buƙata, Allah zai buƙatar kashi a kai. Idan kuma bai ba shi wannan ba, ya ba shi wani abin da ya fi shi wanda sai tsakanin shi da shi ya sani, ko bai yi ba bai sani ba, shi da bai sani ba, ko ya sani kansa, amma yana cikin wani abu hasana wanda kyakkyawa ce. To a nan idan ka ce ga shi wannan mutumin daga farkon har ƙarshe har ya mutu, ga canji ba, ce eh, to ita hasana ɗin a duniya da aka magana, gidan lahira ne ake aiki da ake samun hasana gidan lahira. Duniya ne, ba kai ba a duniya ba ka ci a lahira. To wanda ya yi kyakkyawa a duniya zai samu hasana wanda zai fi ita lahira. Bai kuma da yi da wannan. Ka yi haƙuri ko talaucin ne ba a yaye maka ba, amma Allah ya maka alƙawari hasana ita wannan kana hasana. Sai kai misali. Allah ya ce, wala darul akhiratu khair, hakika gidan lahira shi ya fi alheri. Wani mai hikima ya la khaira fi khairin ba'da wala sharra fi sharrin ba'da aljanna. Ba wani alheri ko na kuɗi ko na hikima ko na sarauta ko na wani abu, ba wani alheri a cikin abin da duk za bayan sa kuma wuta za. Sannan la sharra, ba wani sharri da ba ke ciki, kunci, yunwa, talauci, rashin lafiya, dukkan